Mu muna tare, kuna tare da tashar Bahasan Online TV, tasha 'yar zamani wadda ke kawo al'amuran yau da kullun, abubuwan da sun ka shafi ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma wa'azi. A yanzu muna a nan hedikwatar Human Right da ke a nan Kambari, garin Gusau, jihar Zamfara, inda muka yi cibibis da wata malama. Gashi nan za mu mata tambayoyi domin masu kallonmu da sauraronmu. Malama, meye sunanki?
Yohanatu Muhammad.
Yohanatu Muhammad, me ya kawo ki wannan hukuma ta Human Rights?
Abin da ya kawo ni wagga hukuma
Ɗaga murya.
Mai adalci, abin da ya sa na zo, yara na sun ka je wurin sallah gidan babansu saboda ba mu tare. Sai ya ce su dawo gida, ya koro su. Sai na je gidan don in binciki ya abin yake. Na kira shi ga waya bai ɗauka ba, na tafi da kaina na tambaye shi, sai ya ce don ya yahe yaran. To shi na sani kuma sai abin ya tunzura ni, sai na ga mutum ya yahe ɗan shi, sai na kawo shi nan wurin. Mutane muna wajen shekara kusan 10 ba mutane. To shi ne da sun gaje, to duk sallah suna zuwa. To wagga sallar da sun gaje shi ne sai ya ce su yi gida, ga su shiga mai ga gidan. To shi ne sai sun shiga, amma dai sai sun ka hito, sai sun ka dawo. Ni ce me yasa sun ka dawo? To shi ne sai sun ka ce su da an ce su yi gida. To da mun ka zo gida sai ni kira shi ga waya. Da ni kira shi ga waya sai ya ƙi ɗauka waya, kira ya hibiya. Daga nan ne sahiya ta waye, sai ni je gida ne da kaina. Mun ka gaisa, na ce yara sun zo amma an kore su, an ce su koma, to me yasa? Sai ya ce min abin da yasa saboda ya yahe yaran. Sai na ce kai ka ce su koma? Ya ce ni ce saboda ni? Ya ce ya yahe yaran. Sai na ce to shi kenan. Sai ban yi wata magana ba, sai ni hito na tahowa ta. Da na tahowa ta sai na kawo shi nan hukumar Human Rights. Da na kawo shi sai na masu bayani. Sannan kuma na ce har da haƙƙin abinci, saboda ai ina sana'a ta masa. Yanzu dai a taƙaice yaran sun shekara 3 da wata 7 hannuna, dan da suna wurin 'yan uwansu sun je Biddan.
Yanzu kimanin tsawon wani lokaci ne kuka rabu tare da shi?
Yanzu kimanin shekara 10.
Bayan rabuwar ku da shi, ya ci gaba da kula da yaron ko kuwa?
Bayan rabuwar mu, yaran na baro su gidansu. Da na baro su gidansu, to shine sai ɗan uwan shi ya ɗauke su ya tai da su garin su, sai babba ta ɗauke su ta dawo da su. Daga bayan ta dawo da suwa.
Ina ne garin su kenan?
Bidda.
Garin Bidda ta jihar Neja kenan.
Ne.
Bayan ya dawo da su?
Bayan sun dawo wasu. To da sun ka dawo wasu sai sun ka koma hannuna.
Hannunki?
Eh.
Kika ci gaba da kula da su?
Ni na ci gaba da kula da su ba.
Kuma ɗaukakin lokaci, tsawon lokacin da suka yi hannunki, bai taɓa ɗaukar wani abu ya ba su na kula da su ba?
Ana iya wata 3, wata 4, ba ya wuce naira 1,500 ko 2,000, shi kenan ne. Ba sabulun shi, ba oman shi, bari makaranta.
Su nawa?
Yaran su nawa ne?
Da biyar ne, an aurar da guda, yanzu huɗu na rage.
To kayan wannan lokacin kin taɓa ƙoƙarin ɗaukar mataki, misali na kaiwa, kin taɓa ɗaukar mataki na kaiwa ga hukuma ko makamancin haka?
Mun sha zanne-zanne da shi sosai.
Ina, kamar ina da ina kuka kai ƙara?
Farkon dawowar yaran da mun je gidan sarkin Nufawa ne, da yake shi Banufe ne, mun zanna da shi da ɗan uwan shi ya nuna sai an ba shi yaran sun koma. To shi ne sai yaran sun ka nuna ba su koma, da mun ka zanna, to ga wannan lokacin sai ya nuna cewa gada shi ɗan uwan shi ya ga laihin shi, ko da ya bar yaran zan ci gaba da kula da suwa. Bayyane dai yadda mun kai can wurin sarkin Nufawa ya ce ba ruwan shi da ɗaukar ɗawainiyar yara. Amma a sirrance yadda mun kai ya ce saboda in ya ce yaran ba su komawa, za su koma, ni zan ga laihi, kuma in ya ce ba su koma ya ban man su, ɗan uwan shi zai ga laihin shi. To shi
Da lokacin da ya ce abu muke su, ke ba ke tunanin cewa akwai wata matsala ta shiga ba ne, ko wani abu da ya faru baya wanda yake ƙoƙarin ya fanshi ta hanya haka?
Abin da yake ƙoƙari laihi guda uku ne wanda yake ganin yara na sun yi. Na ɗaya, ita uwar babba da ta ɗauke su da duk da ta dawo da su. Laihi na biyu wanda yaka gani, Akwai wadda an ka tsaye ma miji, an ka ga kamar matsaloli za su biyo baya, sai ta ce ba ta son shi. Matsala ta uku wadda yaka gani, ƙaunar shi ta ɗauki yarinya guda ta tai da ita, bayan ta tai da ita sai ta kai ta gidan aikakau, ni ko ni ce ban son aiki, haushin yarinya ta ƙi aikakau shine sanadiyar tunzurar da ya yi ya sa ya koro yaran.
Yanzu da ƙarshe, menene ita haƙƙi a matakin da ita hukumar Human Rights ta bayyana maki cewa za ta ɗauka a kan ita wannan matsala?
To bayan mun yi haka nan ne na zo mun haɗu da Malam Aminu, ya muna wa'azi dai, ya faɗakarwa, ya nuna dai kowa kuskuren shi. Sai kuma ya ba da nasiha, ya ce dama ba mu san za mu haɗu da wagga jarabawa ba tunda akwai yare tsakaninmu. Ya yi dai iya nasiha shi gwargwado wadda ya je yana iya, sai kuma ya ce to ai da ma shi ma ya yi niyyar mai da auren, amma baya da hali ne, yanzu yana jiran ya samu kuɗi ne zai mai da auren. To shi ne Malam Aminu bayan ya mana wanga bayanin sai na ce to, ya ce in dai don haka ne ba matsala, hukuma za ta yi bakin iya nata ƙoƙari. To ni kuma sai na ce mashi gaskiya ga yanzu saboda akwai ɗawainiyar yaran da sana'ar da naka yi, ana bi na wasu basusa. Ko na ce zan mai da auren nan ga yanzu ban yi niyyar mai da shi ba saboda basusan da aka biya ta tilasta. Sai malam ya ce to ba matsala. Na ce kuma ko na ce zan mai da aure ga yanzu gaskiya ban da komi na auren.
To kamar bashi kamar nawa aka binki?
Za su kai 50,000.
Dubu 50,000.
50. Eh. Akwai bashin shinkafa da kuma bashin shaguna inda naka an san kayayyaki.
Ya aka yi to har wannan kuɗaɗe suka narke saman kanki?
Saboda Allah ana kawo man shinkafa ne in na aikata in biya.
Yanzu wace gaba ake ta maida wannan aure da za a mayar wanda an ka samu maslaha tsakaninki da shi mijin naki?
Maslahar da aka samu, na gaya maka Malam Aminu shi ya yi bakin nashi ƙoƙari da wa'azi da faɗakarwa. Har wagga hukuma duk ta ansa ƙorafin kowa, duk dai ta yi nasihar da za ta yi ta ganin mai da auren shi ne maslaha.
Ma'ana kin aminta da mai da auren?
Na aminta.
Shi ma ya aminta?
Shi ma ya ce ya aminta.
To aure ba a ɗora shi dole sai da sadaki. Yanzu wace gaba ake dangane da shi tabbatuwar sadaki?
To sadaki ya musu bayani, ya nuna cewa in ya samu zai yi, amma su sun nuna cewa za su shiga cikin al'amarin.
Wato kuɗin ma bai da suna sadakin kenan.
Haka ya nuna dai.
Allah Ubangiji ya samu dace.